Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku samu kuɗi ba tare da kun sa kuɗi a cikin wannan harkar ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake bi ana samun kuɗi idan an sa kuɗi a platform ko kuma cryptocurrency. So mu wannan hanyar da muka kawo muku ta cryptocurrency ce, amma wadda ba sai ka sa ko sisinka ba za ka samu kuɗi a cikinta. Kawai su abin da suke buƙata, kamar kasuwanci ne na wani fanni, ka buɗe applications, sai ka zo ka kawo wannan manhaja ta cryptocurrency su saita ma shi, su sa ma shi a cikin app ɗinsu, su ringa tallata ma shi. So tallar shi kuma da za a yi ma shi ne za a ɗora shi a Play Store, sannan kuma a tallata ma shi a ciki. Tallar kuma shi ne duk wani wanda ya zo ya ga wannan application ɗin a cikin wannan harkar ta cryptocurrency zai je ya downloading ɗin shi, zai ringa buga wasa da shi. Idan ya buga wasa ɗaya, biyu, uku, ya danganta dai da wace game ya fi iyawa a cikin application ɗin, sai ya ɗauko ta a Play Store ya downloading ɗinta. Duk wasa ɗaya idan ka buga, duk minti ɗaya za ka samu coins 10. Wata game ɗin za ka samu coins 16, wata za ka samu 50. Sannan akwai gifts redeem da suke bayarwa a ƙasa. Duk game ɗin da kai downloading za su baka coins 300, coins 400, coins 50. Sai dai mun shiga cikin bidiyon za mu nuna muku. Wannan harkar ta crypto kawai game za ka ringa bugawa kana samun coins. Coins ɗinka idan ya taru, ya taru, ya taru, za ka ringa ganin shi a sama. A nan gaba duk wanda ya mutanen da suka yi amfani da wannan app ɗin, da wannan hanyar da muka kawo muku ta yanzu, za su yi mana magana a comment su ce sun tara coins kaza. So za mu nuna musu yadda za su buɗe Binance. Idan suka buɗe Binance, za mu nuna musu yadda za su mayar da wannan coins ɗin nasu ya zama dala. Sannan idan ya zama dala, za mu nuna musu yadda kuma za su mayar da shi, za su siyar da dalar su ta koma naira, a ba su kuɗinsu da naira su withdraw ya koma cikin account ɗinsu. Sannan wani abu da ba ku sani ba, duk wanda kuka gayyata ya saita wannan app ɗin da link ɗinku, za ku samu coins 1000. Duk mutum ɗaya za ku samu coins 1000. Kun ga za ku samu su coins 1000. So wannan coins 1000 ɗin kuma kun ga kuma akwai play ɗin da za ku ringa bugawa, za ku tara adadin coins ɗin da ake buƙata ku samu, sai ku mai da shi dala. Wannan hanyar ba wai wahala ne da ita sosai ba. Idan ka tara coins ɗinka, wajen mayar da ita dala abu ne mai sauƙi. A cikin bidiyon mu na gaba, idan mun ga adadin mutanen da suka yi mana comment akan abu nuna musu yadda za su mayar da coins ɗinsu dala, insha Allahu nan da ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi muku bidiyo akan yadda za ku buɗe Binance account. Wannan shine ƙarshen dala, wannan shine abin da za mu gaya muku a taƙaice. Yanzu za mu shiga zuwa cikin bidiyon namu domin ku ga yadda ake saita application ɗin da kuma yadda ake amfani da shi. Mu je ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jan alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wasu za su ce an ce za a ajiye link a comment na farko ko description na farko. So yanzu bari mu nuna muku yadda za ku je ku ga wannan link ɗin da za mu ajiye. Idan kuka je, kawai danna kan shi za ku yi. So amma yanzu ba mu ɗora bidiyon ba, za mu nuna muku akan wani bidiyon ne kamar na Opay account da muka yi bayani a kai. Mun ce ga link ɗin shi nan. Duk wanda yake buƙata yana danna kan link ɗin kuma yana ɗauko app ɗin da invitation code ɗin. Sannan yanzu bari ku gani, za mu yi minimizing. Kamar yanzu kun ga wannan bidiyon namu da muka ɗora. So a nan za ku ga an ce ga link ɗin app, ga link ɗin app ɗin kenan. A nan kun ga sun ce "Use OPay for free transfer". So a nan kun ga wannan H, wannan alamar blue ɗin rubutun, wannan shine link ɗin. Duk wani da kaga an zo an sa link, in dai kaji an ce link, so wannan shine link. Kawai kan shi zaka danna, direct zai kai ka kan abin da ake so ka ɗauko in dai ka danna link ɗin. Bayan ka danna kan link ɗin, Zai zo, za ka zo a misali, bari mu je mu ɗauko link ɗin a wani friend ɗinmu da muka tura ya saita ya fara amfani da shi a WhatsApp, sai mu nuna muku a kai. So idan kuka danna, direct inda zai kai ku, sai ku yi amfani da shi. To, bari mu nemo shi. So kamar wannan yanzu kun ga ga link ɗin nan da muka tura mai ya fara amfani da shi. Kawai abin da za mu yi shi ne sai mu danna akan link ɗin. Bayan mun danna akan link ɗin, sai mu ɗan jira kaɗan, zai ɗan buɗe mana. Bayan ya buɗe mana, zai kawo mana option da wace browser kake amfani. Za mu zaɓi Play Store, ta fi sauƙi, sai mu danna akan Play Store. Bayan mun danna akan Play Store, mun kun ga a nan already muna amfani da app ɗin. So kun ga shi yasa ya sa mana open. A nan sama za ku ga sunan app ɗin, M Crypto Play to M Crypto. So sai ka danna akan open. Bayan ka danna akan open, zai kawo ma wannan option ɗin, sai ka zo ka danna allow. Bayan ka danna allow, sai ka ja, sai ka ƙara ja, sai ka ƙara ja. So sai ka zo ka danna akan wannan alamar kibiyar. Bayan ka danna akan wannan alamar kibiyar, sai ka ɗan jira kaɗan, zai kawo ka feji na gaba. A nan zai ce da wane Gmail za ka yi amfani, sai ka zaɓi Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi yayin buɗe wannan a M Crypto Play ɗin. Sai mu zaɓi, bari mu ɗau wannan Gmail ɗin. Bayan mun ɗau wannan Gmail ɗin, zai ɗan yi loading, ya yi loading, ya yi loading. So ka saita. Bayan ya kawo ma inda za ka sa jerin Gmail ɗinka, kawai sai ka danna akan Gmail ɗin. Idan ka danna, zai fito ma da sunan Gmail ɗinka da sunanka da sunan mahaifi. So a gaba kawai date of birth ɗinka za ka saita. Kana saitawa, direct zai kawo ka wannan fuskar da muke ciki ta yanzu, shine fuskar application ɗin ta farko. In kuka duba nan ƙasa, za ku ga an rubuta home. So yanzu misali a nan scratch it ɗin nan shine na biyu. Idan ka danna akan scratch it ɗin nan kamar haka, wannan scratch it ɗin. So a nan kun ga wannan coins ɗin da suka bamu shi da 390 da wani abu. So wannan game-gamen da muka buɗe ne. Duk wata game da ka buɗe, za a baka wannan bonus ɗin direct. Kawai in ka danna akai, wata ƴar akwati ce, in ka danna ka goggoge ka goggoge, za ka ga wannan coins ɗin ya fito, kuma za ka gan shi a cikin coins ɗinka. Sai invitation code, idan kana so ka gayyaci wani, sai ka danna akan share ɗin nan, nan ƙasan kenan, sai ka danna akai. Bayan ka danna a nan, kun ga bayanan. So sun ce what I will get, you will get 1000 coins. Idan ka gayyaci mutum ɗaya, za a baka wannan coins ɗin. So ga dai ƙarin bayani na ƙasa. Sannan idan kana so ka yi copy na link ɗinka, yanzu kun ga wannan shine link ɗinmu. So sai ka zo ka danna a nan. Kana danna haka, already kawai ka riga ka yi copy ɗinka, sai ka tura wa mutane. Idan ma kuma baka so ka yi copy, sai ka danna share a nan, ko ka tura ta Messenger ko kuma Facebook ko Telegram ko WhatsApp. Ya dai danganta da wanda kake so ka tura friend ɗinka. So sai a nan redeem ɗin nan, shi kuma redeem shi ne kamar coins ɗinka. Ga shi mu a nan muna da coins 2,382. So a nan check reward shi ne duk wani wasa da ka buga, so za ka ga alamar jerin coins ɗinka a nan ƙasa. Yanzu kun ga a nan sun ce ba mu da, ba mi, okay, check reward history, ba mi transact, ba mi withdraw na coins ko ɗaya ba. So a nan kun ga USDT ne da Bitcoin da kuma M Crypto da Binance. So ya danganta da wannan bayanin, sai a nan gaba za mu yi muku bayan coins ɗinku ya taru. So yanzu a wannan misali, idan kana so ka buga wasa a cikin wannan app ɗin, sannan kuma sai tap software ɗin nan, a nan shi ma wa'annan 'yan mintunan idan suka ciccika, wani lokacin suna ba da bonus na coins. Sai kuma Uptask, shi ma suna ba da coins na bonus. So a nan kuma shi ne za ka buga play. Idan ka danna play now ɗin nan, idan ka danna kamar haka, zai baka wannan option ɗin, ga yanan step 1, step 2, step 3, sai ka danna akan continue kamar haka. Bayan ka danna akan continue, sai ka ɗan jira kaɗan. A nan zai ce ma I accept, sai ka danna accept kamar haka. Bayan ka danna accept, so ya kawo mana wannan promoted ɗin, sai mu danna akan last play. So yanzu a nan zai baka jerin game-game, ga su nan birjit. Wani lokacin zai kawo ma guda huɗu waɗanda aka tallata, wani lokacin kuma biyu, wani lokacin kaza, haka dai da sauransu. To mu a nan duk wata game da za ka ɗauko, kamar yanzu wannan game ɗin Winter Polar by Number Games nan, idan ta burge ka, kana so ka yi amfani da ita, kun ga a nan sun ce mana per minute, duk minti ɗaya za a baka coins 40, 24. Da yana 12, amma yanzu ya dawo 24.
A nan kuma total reward ɗinka za a baka 1,506. So idan kuka duba a nan, sun ce ita kuma wannan driving ɗin, in driving ɗin nan, game ɗin nan, duk minti ɗaya za a baka coins 114. So adadin shi in ya ƙare, nan ma gashi. Sannan idan wannan game ɗin ta burge ka, ta saman nan za ka ɗauko ta, sai ka danna akan play now ɗin nan. Bayan ka danna akan play now ɗin nan, za ka zo ka ga bayananta a cikin Play Store yadda ake yin ta. Idan ma baka iya ta ba, kawai sai ka install akan ta. Abin da take ɗauke da shi MB 61, sai ka install akan ta. Bayan ka yi install akan ta, sai ka je ka fara buga wasan da za ka yi wannan game ɗin da shi. Sannan bayani na gaba shine, idan kana so ka yi game ɗin kuma, bayan ka ɗauko game ɗin, ka danna haka, ka danna akan continue ɗin nan. So a nan kun ga waɗannan su ne game-gamen da za mu ɗauko waɗannan. So a nan kuma my games, idan muka danna a kai, kun ga da farko dole sai ka ɗauko Truecaller, saboda nan ta nan za ka ringa samun information. Sannan duk wasu message da za su ringa shigowa ta Truecaller ka, ko message ko kuma alamar wani ya kira ka, nan ma dai yana cikin aikin. Coins ɗinka zai ringa ƙaruwa. Mu kun ga mun samu 201 saboda bayanan da suke shigowa. So a nan wannan caller wata soft face ɗin nan ita ce muke yi. Sannan kuma ga wata ma, ga wasu. Waɗannan duk su ne muka yi amfani da su. Su ne idan kana so ka buga, kawai sai ka danna akan play now, sai ka je ka ringa buga wasanka. Sannan abu na gaba shine, kun ga dai yadda za ka yi amfani da wannan app ɗin na Play Crypto, M Crypto Play. So ga coins ɗin mu a nan, kun ga adadin coins ɗin mu a nan, amma bari mu nuna muku a taƙaice. Idan muka zo muka danna akan coins ɗin, zai kawo mu history na kowane game. A nan kun ga sun ce mana referral bonus, mun samu coins 1,000. Idan ka buga wasa za ka samu adadin minti kaza, minti 2. Kun ga muka yi a wannan game ɗin da sakan 55, mun samu coins 43. Sannan idan kuka dudduba a waɗannan su ne wasannin da muka bubbuga, duk sun ba mu coins ɗin. Sannan shi kuma abu na gaba shine, idan ka danna akan redeem ɗin nan, sannan coins ɗinka gashi a nan wajen. Idan kana so ka ɗan ga bayanai, idan ka zo USDT ɗin nan, ka ɗan danna akan, misali kana da Binance account. So a nan a taƙaice kun ga a nan in kana da coins 500, za ka cire 0.05 dala kenan. Sannan USD S 0.3 dala idan kana da coins 2,900. Sannan a nan idan kana da coins 9,700, za ka cire USDT ɗinka ɗaya. Sannan a nan kana da 48,500 coins, za ka cire S 5 dala kenan. So a nan kuma 10, gashi nan dai da bayanan. Sannan in ka zo Bitcoin shi ma haka, in ka zo Extreme shi ma haka, idan ka zo Binance shi ma haka. A Binance ma za ku ga duk bayanan, gasu nan haka. Sannan a bidiyon mu na gaba, duk wanda ya tara coins ɗin shi ya kai adadin da yake so ya withdraw, so withdraw ɗin baya daɗewa sosai saboda mutane suna yawan amfani da app ɗin. Zai yi 48 hours ne sannan a yi ma successful ɗin shi a cikin bitcoins ɗinka idan ka buɗe. Sannan wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana alamar liking, ku danna share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Idan da akwai wani mai tambaya, zai iya yi mana comment. Idan akwai abin da baka gane ba, za ka iya yi mana comment ko da wani lokaci, ƙofa a buɗe take, insha Allahu za mu amsa tambayoyinku. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Mun gode, mun gode, mun gode.